Shugaban ɗauki ba za ta
Allah ya kawo yaƙi.
Yaƙi kuma? Ya kake yin wannan maganan?
To shekara nawa ina wannan sana'ar?
Shekara nawa kake wannan sana'a?
Na fi shekara 27. Tun 1947 nake polish.
Polish tun 1947.
Ya ba zan ci yaƙi ya zo ya samu ganima. In watsar da wannan bai samu jari.
To ai da ka mun bayani ma tun da wuri. Ka san ina nake zuwa? Kaga wannan mutumin? Honorable Muktari Betara? Yanzu aka campaign coordinator shi ne ya kira ni akan in je in same sa, yana kofan gidan yana jira na.
Kada ka ce bai tara da nake jin labarin shakar kwani ya haɗa labarai.
Shi ne yanzu aka nan campaign coordinator ya kira ni zan je in same sa, to bai kamata in je gidansa da takalmina da dotti haka ba.
Dama ka san shi.
Mu da muke gari ɗaya. Yanzu haka ma da nake gaya maka, domin akwai ayyukan da yake yi a biyu, yana tituna guda 9, ga ƙwaya, ga bayo, ga shani, duk titunan nan yana musu, ga su keke na fe su menene. Yanzu hakan nan dan Allah kai sauri ka wanke mun in je sami campaign coordinator Honorable Muktari Bawa, wannan Honorable Baba Gambus.
Suna tare da Gambus.
Suna tare da Gambus mana, campaign coordinator shi ne ai.
To ka taimake ni malam, sa takalmin. Da Allah kai ni gurin shi.
To yanzu ya kake so in yi?
Na ba polish.
Wanke mu mana.
Na bari daga yau mu je.
To in dai har na kai ka wajen shi, insha Allah daga yau ka daina polish ɗin nan, domin wannan sana'a ba shekara 20.
Tun 1947 nake polish.
To kuma ai ka san Baba Gambus kan?
Kware kuwa na san Baba Gambus, labarin shi da nake ji ai ya wuce iyaka. Kai mutum ne ingantacce. Na tsaya lissafa maka alherin shi. Ta rantse da Allah sai mu kwana 7 a nan. Kuma ina so in gashi shekara kusan 7. Ban gashi ba, ya za in gashi yanzu?
Magana ya ƙare. So mu wuce gidan tare.
Mu je kawai.